Mai sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙasar ba za su iya rayuwa kan iya abincin da manoma ke samarwa lokacin damuna ba. Jami'an tsaro na ci gaba da arangama da matasa masu neman ganin lallai shugaban Kenya ya sauka daga mukaminsa. Muna tafa da cikakken bayani kan JD Vance da Donald Trump na Amurka ya ɗauka matsayin mataimakinsa. To madalla, yanzu kuma za mu shiga labarin kai tsaye. Gwamnatin Najeriya ta ce lokaci ya da jama'ar ƙasar za su mayar da hankali akan noman rani saboda matuƙar tasirinsa, ganin yadda noman da baya iya wadatar da jama'ar ƙasar da abincin da suke buƙata. Ministan noma Aliyu Sabi Abdullahi shine ya bayyana hakan. Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar manoman ƙasar, Alhaji wato Muhammad Magaji, ya yi mana tsokaci a kai.
To, na farko dai lalle wannan matsayin da gwamnati ta ɗauka ko shawarar da ta kawo ko umarnin da aka bayar nan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Wannan shine matsayin da zai fitar da al'umman ƙasar nan da tsadan abinci da rashin abincin da ake fama da shi. Domin na tabbata ba banza suka yi haka ba, sun bincika sun tabbatar haka ne, kuma haka yake. Noma rani ne kawai zai fitar da mu bisa ga tafiyan da ake yi, saboda irin abin da Allah ya ba mu musamman a arewacin Najeriya da sauran wurare na inda za a yi noman rani. Yanzu ana a cikin ana noman damina ne yanzu, kuma tun da dai har suka faɗi wannan, to mu za mu fito da abin da da muke faɗi kullum ko muke da buƙata, wanda kuma an riga an san ke faɗi kullum da abin da ake buƙata. Abin da ake nema, ana neman taki, ana neman maganin feshi, ana neman famfuna, ana neman solar water pump, wato injin ban ruwa na da hasken rana, domin sayan fetur ko sayan diesel wato gas ba zai yi.
To sai a biyo mu nan gaba kaɗan, muna tafa da cikakkiyar tattaunawa da Malam Muhammadu Magaji, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar manoman Najeriya. To wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu manoma kusan 150 suka shafe kwanaki 53 a hannun 'yan bindigar da suka sace su a jihar Niger da ke arewacin Najeriya. Wannan na ƙara fito da matsalar da fannin noma ke fuskanta, kasancewar 'yan bindigar sun hana manoma zuwa gonakinsu. Bayanai sun nuna cewa 'yan bindigar sama da 100 ne suka yi wa gonaki ƙawanya tare da kaɗa manoma 148 cikin dokar daji, kuma har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba kusan watanni 2 da suka gabata. Cikin mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su har da mata da ƙananan yara da ke taya iyayensu maza aikin gona. Bayan garkuwa da mutanen, 'yan bindigar sun buƙaci a biya su kuɗin fansar naira miliyan 2 da babura masu kafa biyu kan kowane mutum da suka sata. To ga alama har yanzu tsuguni bata ƙare ba dangane da rikicin masarautar Kano, duk da hukuncin da babbar kotun jihar ta yanke a jiya. Wakilinmu a Kano, Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, na ɗauke da rahoto a kai.
Bayan fitowa daga kotun, lauyan da ke kare gwamnatin Kano da majalisar dokoki, Barista Ibrahim Isa Wangida, ya yi wa 'yan jarida ƙarin haske kan zaman.
Dama gwamnatin jihar Kano ta nemi fassara ne a gaban kotu da cewar ko abin da ita kotu ta amin abin da ita majalisa ta yi a ƙarƙashin sashi na 4 na kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma sashi na 5, ko ita majalisa tana da dama ko ƙarfi ko 'yancin da za ta yi doka. Shi kuma gwamna a ƙarƙashin sashi na 5 yana da 'yanci da zai sa hannu a doka.
A nasa ɓangaren, lauyan da ke kare sarakunan Gaya, Rano da kuma Ƙaraye, Barista Hassan Tanko Kyaure, ya yi tsokaci kan matakin da suke shirin ɗauka.
Na riga na gaya kotu cewar muna son ta ba mu kwafin wannan hukunci da ta yi don mu ɗauki mataki na gaba, shine appeal.
Barista Ibrahim Abdullahi Cedi Esquire lauya ne mai zaman kansa. Ya yi tsokaci kan yadda suke kallon hukuncin na kotun jiha da kuma wanda kotun tarayya ta yanke a kwanakin baya.
Za mu iya cewa tun da wannan hukunci na babbar kotun tarayya yana tsaye ba tare da kotun appeal ta jingine shi ba ko kuma ita kotun tarayyar da kanta ta soke shi ba, za mu iya cewa akwai alamu na an samu a hukunci masu cin karo da juna, wato conflicting judgment.
A wani labarin kuma, majalisar dokokin jihar ta Kano ta amince da wani kuduri da zai samar da sarakuna masu daraja ta biyu a jihar. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Duk da cewa ayyukan noma sun kankama a ƙasar bayan saukar damuna, wani bakon al'amari da ya addabi manoma a karkarar Damagaram, musamman a yankin Gudumuni, shine yadda makiyaya suka yi kaka gida a guraren da ake aikin noma da garake, abin da ke haddasa rikici tsakaninsu da manoma. Kowane hali ake ciki game da wannan matsala?
Ga rahoton da Zainab Ibrahim ta haɗa mana.
Sarakunan gargajiya da ake kaiwa ƙara a kowace rana ce suka fara bayyana ƙorafin tsayawar makiyaya a gonaki da fadamun da ake aikin noma, saɓanin a baya da suke tafiya mashekari. Mai Martaba Suleimani Yahya shine sarkin ƙasar Gidimuni, ya koka da cewa.
An yi ruwa, an yi shuka, amfani ko ina ya fito, amma yau in ka tashi duka suna cikin gonakan namu. An huda dajin kiwo, kenan ya kamata su bar mu gonakanmu. Ba rani bane yanzu, damana ce. Tunda amfani ya huta, a zuwa kori wani muke yasi gaba. To shine muke koke da gwamnati a ɗauki matakai, kowa a kare hakinsa.
Wannan sabon salo da makiyayan suka ɗauka na yin kiwo kusa da gonaki da garake tsokana ce, a cewar Abdulrazak Malam Sani na ƙungiyar makiyaya Kafan ta Zandar.
An kaga makiyayi ya zo tsaya a wuraren da ake noma, to ɓanna ce wannan, ko kuma wata tsokana ce daban. Akwai hilayen kiwo, akwai burtalla wanda suke ja suka fito da gusum suka yi arewa, suka fito da gabas suka yi yamma, suka tahi hilayen kiwo. Can ne balbalin makiyaya inda makiyayi ya kamata ya je.
Sai dai kuma a cewar Alhaji Isufu Mustapha, shugaban ƙungiyar makiyaya masu dogon kiwo, sayar da filayen kiwo ne ya kawo hakan.
Duk inda muka je filin kiwo da aka kama, a ce wakilin sarki kaza shi ya zo ka yi yayi kaza. Wajen eka 333 cikin filin kiwo an cinye, kuma mutane suna nan.
A kowace rana irin wannan korafin ne ke gaban sarakunan gargajiya waɗanda ke shiga tsakanin manomi da makiyayi.
An gaishe da Zainab Ibrahim. Gwamnatin sojin Mali ta aike da guda daga cikin manyan aminan Sheikh Mahmud Dicko da ke kan gaba wajen sukar manufofin gwamnatin zuwa gidan yari bayan da aka kama shi a ƙarshen makon da ya wuce. Wasu mutanen da ba a san ko su waye ba suka kama Yusuf Dawa Diwara tare da tafiya da shi, amma daga bisani an fahimci jami'an tsaro ne kuma tuni aka aike da shi gidan yari. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa an zargi malamin da shirya taron siyasa da gwamnatin sojin ta haramta a tsakanin watan Afrilun da ya gabata zuwa farkon watan da muke ciki. Tuni wata babbar kotu a birnin Bamako ta aike da shi gidan yari ba tare da fayyace cewa ko an kama shi da laifi ko akasin haka ba. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. An sake yin gama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga a Kenya. Lamarin da ya kai ga rasa ran mutum guda bayan da 'yan sanda suka yi amfani da barkonan tsohuwa wajen daƙile barazana da suke ganin ka iya sake rikidewa zuwa tashin hankalin da aka gani 'yan kwanakin da suka gabata.
Jami'an tsaron Kenya sun tarwatsa masu zanga-zangar kimanin 200 a Kitengela, wani ƙaramin gari da ke wajen Nairobi, babban birnin ƙasar. Jami'an tsaron sun kuma harba barkonan tsohuwa kan wani dandazon na masu zanga-zanga a birnin Mombasa. Sabuwar tarzomar ta zo ne a yayin da ake cacar baka tsakanin shugaba William Ruto da ƙungiyar Ford Foundation mai rajin kare demokuraɗiyya da kuma tabbatar da adalci da ke Amurka, wadda shugaban na Kenya ya zarga da goyon bayan waɗanda suka haddasa tashin hankali a ƙasar. A wannan makon ne dai fadar shugaban Kenya ta ce za ta gana da jagororin matasa da sauran masu ruwa da tsaki, to sai dai kawo yanzu babu alamun an fara wannan ganawa. A watan Yunin da ya gabata matasa suka fara zanga-zangar lumana a Kenya, wadda daga bisani ta rikide zuwa tashin hankalin da ya sanya jami'an tsaro buɗe wuta kan gungun matasan da suka afkawa majalisar dokoki a ranar 25 ga watan Yuni. Daga bisani ne kuma masu rajin kare haƙƙin ɗan adam suka ce rayukan mutane 40 tashin hankalin ya laƙume.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta ce kawo yanzu yaƙin Sudan ya raba mutane sama da miliyan 10 da muhallansu. Hukumar ta ce wannan shine yaƙi mafi girma da ya raba mutane da yawa haka da muhallansu, kuma matuƙar abin ya ci gaba da tafiya lamarin zai ƙara munana. Bayanai sun ce ba a taɓa samun yawan mutanen da suka rabu da mahallansu a sakamakon yaƙi a gabashin Afirka kamar wannan ba. Wannan yaƙi ya jefa mutane sama da miliyan 50, wato rabin yawan al'ummar ƙasar, cikin halin yunwa da kuma buƙatar tallafi kan kayan amfanin yau da kullum. Ƙididdigar IOM ta kuma nuna cewa mutane miliyan 2.200 ne suka tsallake zuwa ƙasashe makwabta don neman mafaka, yayin da sauran kusan miliyan 8 ke samun mafaka a sassan ƙasar. Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya yi lashe zaɓe a karo na huɗu da aka gudanar a ƙasar da kaso 99.15 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasa. Koya masana siyasa ke kallon wannan nasara da shugaban ya samu?
Wannan ce tambayar da muka yi wa Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya, kuma ga abin da yake cewa.
Wani abin lura da wannan zaɓe ɗin shine mutum ne wanda yake kusan ya zamanto kaman wanda ake yabawa a duk yankuna na Afirka akan cewa shine ya fi kowane shugaba a Afirka dai kula da ainihin wato jin daɗin al'ummar shi. Duk da dai Bankin Duniya ya ce mutanen Rwanda na rayuwa ne a ƙasa da dola 2.15. To amma dai duk wannan mutum ne wanda za a ce ya inganta tattalin arzikin ƙasan, sannan kuma ya inganta ainihin tsarin kiwon lafiyan ƙasan. Sannan babban birnin ƙasar Rwanda, wato Kigali, yana daga cikin ƙasashe, wato garuruwa da suka fi tsafta a duk Afirka. Waɗannan abubuwa da wasu abubuwa wanda ya yi na lokacin ainihin ceto ga ƙasar daga ainihin wato yaƙin basasa, inda aka kashe mutum kusan 800,000, yana daga cikin abubuwan da ya sa mutanen ƙasan suke ainihin ƙaunar shi. Sai dai kuma abin da za mu ƙara a nan shine duk ƙaunar da ake wa mutum a tsari na demokuraɗiyya, akwai mutanen da kuma za su fi shi. Kamata ya ba su dama su ma su yi abin da yake yi.
Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya. A jiya Litinin ne Donald Trump, ɗan takarar shugabancin ƙasar Amurka, ya bayyana Sanata J.D. Vance mai tsatsauran ra'ayi daga jihar Ohio a matsayin mataimakinsa a zaɓen shugabancin ƙasar da ke tafi cikin watan Nuwamba mai zuwa. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da takaitaccen tarihin J.D. Vance.
An haifi James David Vance a ranar 2 ga watan Agustan 1984 a birnin Ohio da ke Amurka. Ya yi karatunsa na firamare da sakandare a Ohio. Daga bisani ya shiga jami'ar jihar Ohio, inda ya yi karatun digirinsa a ɓangaren kimiyyar siyasa da kuma falsafa, ya kuma kammala a shekarar 2009. Idan muka koma baya kaɗan, bayan kammala sakandare a shekarar 2003, ya samu horon zama sojan Amurka na musamman. Kasancewar JD marubuci, ya rubuta littattafai da dama. A watan Yulin shekarar 2021 ne kuma ya fara yaƙin neman zaɓen takarar sanata a jam'iyyar Republican, inda ya lashe zaɓen fidda gwanin jam'iyyar da aka yi a ranar 3 ga watan Mayun 2022, wanda hakan ya ba shi damar samun nasara a babban zaɓen da aka gudanar. A ranar 3 ga watan Janairun 2023 ne aka rantsar da shi a matsayin ɗan majalisar dattawan Amurka mai wakiltar jihar Ohio. James David Vance dai ya shafe tsawon lokaci yana caccakar manufofin tsohon shugaban Amurkan Donald Trump.
To madalla, an gaishe da Abdulkadir Haladu Kiyawa. Yanzu kuma sai Faransa, inda ga dukkanin alamu an kasa cimma matsaya tsakanin 'yan majalisun dokoki domin baiwa jam'iyyar 'yan mazan jiya da ta yi nasara a zaɓen da ya gabata damar kafa gwamnati. Hasali ma Firaminista Gabriel Attal ke da wato da ke shirin murabus yau ɗin nan zai ci gaba da jagorancin gwamnati a matakin riƙon ƙwarya har sai bayan kammala gasar wasannin Olympics da ƙasar ke karɓar bakunci. Uba Ɗanlami, wani ɗan siyasa a ƙasar, ya yi mana tsokaci kan wannan yanayin na wato na siyasar ta Faransa.
Halin da ake ciki a nan a ƙasan Faransa, ba su taɓa samun wannan hali ba, ba su taɓa shiga wannan hali ba. Shine kuke ganin yanzu ya ɗan zama musu kamar matsala. Shi ma Macron, abin da yin nan ya zo ya dame shi, sabili da yanzu gashi nan har yanzu Premier Minister ba samu, kuma ana tsoron ma kai ya juma wannan halin da suka shiga, domin ga Jeux Olympic, ga kuma ita matan nan wanda da aka yi tsamman ita ne za ta ci, ita ma nata tana daɗa saka zafi a samu Prime Minister. To halin da Faransa da yake ciki, wannan wani sabon experience ne.
Uba Ɗanlami, wani ɗan siyasa a Faransa. Hukumar kare haƙƙin ɗan Human Rights Watch ya yi ta wato ta yi zargin cewa jami'an tsaro a El Salvador sun tsare ƙananan yara sama da 3,000 ba bisa ƙa'ida ba tun bayan da gwamnatin ƙasar ta sanya dokar ta ɓaci na shekaru 2 don yaƙi da aikata laifuffuka. A ƙaran da jami'an tsaron suka tsare akwai guda 60 da su tare da azabtarwa da kuma yi musu dukan da ya wuce kima ba gaira ba dalili. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama sun ƙalubalanci jami'an tsaron da ke tsare da yaran ba bisa ƙa'ida ba, duk da cewa shaidu sun tabbatar cewa yaran ba su da wata alaƙa da ƙungiyoyin 'yan daba da suka addabi ƙasar. Karfe 5 da mintuna 12.